To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, mun ƙara dawowa dangane da samo sababbin karatuttukan mu da muke fito da su dangane da abin da ya shafi samun sauƙi akan rayuwa. To mutane bayan Allah daban-daban da kuke sauraron mu a faɗin duniya, dukkan wanda yake da wata buƙata a gurin Ubangiji, Allah ya bashi cikin sauƙi. Wanda yake da cikin tsanani, Allah ka fitar da shi. Wanda yake cikin sauƙin rayuwa, Allah ka ƙara sauƙaƙa masa. Allah ka raba mu da talauci da yunwa ta masifa irin waɗannan shugabanni suka jefa mu a ciki. To mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi turabi. Turabi shine ma'ana ita ce ƙasa. Wannan ƙasa muna ba ku labari dama su kansu gabaki ɗayansu waɗannan taurari gabaki ɗaya da ‘'ya'yayen waɗannan haruffa na ciki da muke magana a kansu. Dama tun farko mun gaya muku kamar yadda faɗin na Allah Ta'ala maɗaukakin sarki yake cewa ya habu liman yasha'u inasa wa ya habu liman yasha'u zukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. To idan Allah ya ka aqima, ma'ana wanda ya zama baka cikin waɗanda za su haihu, to ko me za ka yi haihuwa sai dai ka yi haƙuri da ita. To haka cikin waɗannan harufa muna gaya muku akwai masu ‘'ya'ya a sama, akwai masu ‘'ya'ya a ƙasa, akwai maza a ciki, akwai mata a ciki, akwai nari a ciki, akwai hawa'i a ciki, akwai ma'i a ciki, ga turabi shine uwa shine uba. Kowanne ya ɗamfaru ne ya ɗosana daga shi yake ɗauka, saboda shi ruwa yana kan ƙasa, shi kuma iska tana tare da ruwa, tana saman ruwa, sannan kuma ita kuma wuta tana sama gabaki ɗaya. In ka duba sararin samaniya daga can akwai inda kowane ne kai ba za ka iya isa gurin ba saboda wuta ce, yasa wutar shi ta zama tana saman kowane harafi. Sannan kuma bayan wannan kuma sai Allah ya yi mana iska, ita kuma iska daga zafi sai iska, yasa akwai inda in ka je a saman ma iska ta yi nauyi, da za ka saki kamar wannan abun haka ka sake shi yiwo ƙasa, to ba zai zo nan ƙasa ba kuma ya bar can sama, zai daɗe wani mamaki kafin ya ƙarasa inda kake son ya ƙarasa, saboda iskan mai kauri ce. Kowace akwai inda Allah ya yi ta don halittunsa. To wannan turabi yanzu yau daga yau mun ƙare magana akan harurrufa, kuma za mu dawo mu ci gaba da bayani kan canje-canjen su da yadda ake a roƙi Allah da su, da yadda ake a sami abu ya zama cikin sauƙi, da kuma dalilin da yake sawa suna in suka zo wa mutum, mutum yake samun matsaloli, da dalilin da yake sawa idan suka zo wa mutum, mutum yake zama mai kashe kuɗi na bala'i, da kuma yadda suke in suka zo wa mutum, mutum zai zama mai neman mata, da kuma yadda in suka zo wa mutum zai zama kawai maza za ka ji ma kana sha'awa ba matan ba. Ko da mace ce za ka ga in ba ta baya ba baka sha'awan zuwa mata ta kowanne hali. To duk fa daga haruffan ne. Sai da aka kowanne ilimi wanda Allah ya bashi shi, idan ka koma fannin sai ka ga kamar shi kaɗai ne. To nan dai wannan shine muke cewa sadi mu a tafiya irin tamu ta karatun zaure na tsangaya. Wannan shine muke cewa sadi ara, sadi ara. To wannan sadi ara ana yin abubuwa da yawa a cikinsa. Sakamako akwai mutanen da suke noma, ka dinga noma kana samun bala'i kowace shekara, sai ya zama wata shekara in kai noman sai a ce ruwa bai kai ba, kaga kaman kai kaɗai Allah ya tsana. Sai kayo shinkafa gaba ɗaya ta yi balbela. Dan akwai wani da aka ce wai a wani gari da ya yi balbela, ya yi shinkafa ya binne buhu 10. To shi manomi akwai inda duk kwano ɗaya ma yana sa rai da buhu. To aƙalla ka binne buhu 10, kaga kana sa rai da wurin buhu nawa kenan. To buhunan da yawa. Da ya tashi Allah ya tashi jarraba shi, duka gonan ya wannan abin da ake cewa balbela. Kai ka gama sare ta nuna duk kawai ta bushe ba nauyi, ta zama balbela. Ya zo ya samu jama'a zazzune, ya ga kaman tumaki, ko kuma ya zo cin da tumaki ko dabbobi sun ɗan irin kwankwanta na, ya kaji na baba ina wunin ku. Kuma a shaka Allah ya jarrabe ku wani shinkafan ku ta yi balbela. To wannan balbelan jarrabawa ce ita ma. Saboda Allah ya tashi jarraba ka da masifu iri-iri, wallahi malam sai ka sallama, dole sai ka dawo ka gane akwai Allah. Kai kowaye kai dole ne. Wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha la yaqulanna Allah. To sai da haka ko aya kake sai ka yarda akwai Allah. Wannan ita ce ta, ita ce muke ce mata taguje. Akwai takuri. Eh, wannan kaman wasu suna ce mata takasai, wasu su ce takuri. Eh, wannan ita ce takasai, wannan ita ce takuri mai rufi. Sai da haka a wurin harafi ma suna da bambanci.
Malaman duk wanda suka san abin, kun bincike su, za ku ji yadda abubuwan suke tafiya. To wannan kuma na ƙarshe shine ake ce ma rada'ara. To kaga wannan kamar manoma waɗanda suke noma na amfani na ƙasa. Wannan abun in mutum an so yadda ba a son irin, akwai wani abu da ake ce ma ganzari. Bayan ganzari akwai masifu da yawa da suke taɓa gona, akwai abubuwa da yawa. To waɗannan dai turaban na ƙasa akwai yanda ake musu. Ranan da za a yi shuka sai a yayyafa a kan irin, sai a dinga shukawa. Da izinin Allah irin waɗannan masifun ba za su dinga samun ma amfani, suna ɓata maka shi, suna hana shi fitowa ba. Saboda haka waɗannan turabai na cikin na ƙasa to suna da muhimmanci, muhimmancin su ya fi ƙarfin a rubuta a ce wannan kaza ne, wannan kaza ne. To saboda haka wannan su ne ƙarshe na turabi. Yanzu idan Allah ya kai mu karatunmu na gaba, bayan warwara da zamu zo kuma da bayani akan yadda suke haɗuwa da kuma yadda suke rabuwa da kuma yadda suke cakuɗeɗeniya da kuma yadda in biyu sun zo ga matsalar da za ta dinga samun ka a guri ɗaya. Idan uku suka zo duk ɗabi'arsu ɗaya, ga irin matsalar da za ta dinga damun mutum. Idan huɗu ne suka zo duk ɗabi'arsu ɗaya, ga abu. In kuma ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan ne, ga yadda mutum zai zama. To kuma yana da kyau su kamar yadda Turawa suka yi mana nisa, mu mutanen mu Allah ya su da tawaru'u ne, suna da karatu yadda baka tunani. Yau akwai wanda in ya tashi a gaban shi ma, ai saboda yawan karatun shi, in ka ce yawan zaka duba ba za ka iya cewa ko alu a gaban shi ba, amma suna da tawaru'u. Wannan tawaru'un da malaman mu suke yasa komai aka koma da mu baya. Waɗannan marasa kunyan da za su zo ko ina sai kake ganin kamar sun fi kowa ilimi. Wallahi a cikin ilimin wani kaman maliya ne ka sa ɗan yatsanka, amma ɗan abin da suka sani da shi ta rashin kunya, su ce wannan, su ce babban matsalan kai ta zagin waɗanda sun fi ka shekaru, sun fi ka mutunci, sun fi ka kima a idon mutane. A gurin Allah ma dai ba a sani ba, amma ai Allah ma yana daga cikin dalilin da ya sa mutum ya ga girman wanda ya fi shi, ya ga darajar tsoho ko da ba tsohonsa ba ne. Sai haka za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu karatu na gaba.